Abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Mun kai gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda da Attorney General, dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Suka wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta musu su yi.
Me saƙonka ga ita gwamnati akan wannan mataki?
Da gwamnati ni ba tsakanin mu da ita ba saƙo, kawai ta zo mu haɗa kotu. Ibrahim Isa Makwarari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya, kuma shugaban Rabiɗa Muhammadiyya, wato haɗakar Muhammadawa ta Najeriya.
A wannan rana mun ji da wasu ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancinka kun maka kwamitin shura har da gwamnatin Kano ƙara gaban kuliya a bisa wasu zarge-zarge. Kamar sai a ce menene abin da ya ji hankalinku ko me yake kunshe cikin ƙarar da kuka shiga?
Abin da ke kunshe cikin wannan ƙara shine gudun kada a cije mu a rami ɗaya sau biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a ciza mumini sau biyu a rami ɗaya. To an cije mu na farko, shi muke gudun ka a kuma cizon mu. Gwamnatin jihar Kano an kai mata koke, ƙungiyoyi wajen 30 sun kai koke akan al'amuran da suka damu musulmi, suka damu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati ta uwa za ta yi wani yunƙuri, ko ta yi yunƙuri ta kai wannan magana gaban majalisar shura. Majalisar shura ta tare mutane, malamai iri-iri daga ɓangarori daban-daban. To sai muka ga kulawar da ake ba shurar daga gwamnati ba ta da yawa. Kuma abin da yake na gaggawa irin wannan da idama al'umman musulmi Muhammadawa hankalinsu ya tashi. To maimakon mu ga an yi wanzar an yi abin da ya kamata, sai mu ga ana ta jan ƙafa, ana ta jan jiki kamar ba a so a yi. In ko da al'amuran da ake so a yi ne da wuri ake ɗaukar muhimmanci a gurin gwamnati, to da wuri take ɗaukar al'amari ta gabatar. A baya can shigen waɗannan al'amura sun faru, muka garzaya kotu, muka kai ƙara, aka biyo ta bayan fage, aka roƙe mu cewa a tsaya da Allah kaza kaza kaza. Ana nema a ce mai sulhu, muka ce ai haƙƙin ma'aikin Allah aka taɓa, shi sa muka tafi kotu. Yanzu kuma ba haƙƙinmu ne da za a ce mu tsaya a yi sulhu ba. Wannan muna mai da magana zuwa ƙarar da muka yi ta Ibrahim Jalo Jalingo da Sani Rijiyar Lemo a kan ɓatanci da suka yi ga magabatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da shi kuma wannan yaro na Triumph a wancan lokaci shi ma da yi ɓatanci ga Maulan Amirul Jaish, ya ɓatanci ga Muhammadawa, da Abdallah Gadon Kaya da yi ɓatanci ga masoya ma'aikin Allah da suke tsayawa da takuta, bikin takuta. Shiru muka yi, gwamnati ta shiga ciki ta baya ta yi magana kaza kaza kaza. Muka ce ta ƙyale mu, wannan ba haƙƙinmu ba ne, bare mu wajen mu yafe, haƙƙin ma'aiki ne. Amma ta ce tana son dai mu ɗaga ƙafa har a ga abin da hali zai. Daga nan da muka ɗaga ƙafan nan, gwamnati ba ta sake ce mana ta tafasa a sauke ba. Muna da labari, ba kuma labari ba, alamu sun nuna hatta kotunan da muke tafiya muke ake gabatar da waɗannan abubuwa an samu katsalandan a ciki. To kaga wancan na farko kenan. Yanzu na biyu da aka zo aka shiga wannan kamar za a yi wani abu, kuma aka zo ana neman a shiriritar da zancen. Mutumin da ake tuhuman nan aka yi wasarere tafiyarsa ya bar garin, kama a wancan karan ma sai da aka yi wannan ya gudu da kyare, sai da ya ji kamar magana ta lafa ya dawo. To a wannan ɗin ma ana tsaka da wannan abu aka yi wasarere lokacin da ake yi, aka ba shi tsaro, aka ce an hana shi ma ya yi, ya ƙi hannuwa, Yanzu da aka zo kwamitin shura, shikenan mutanensa suka zo suka dinga tsagalgalewa. Sai muka ga kamar gwamnati ba da gaske take yi ba. In ba da gaske take yi ba kuwa, mu da gaske muke.
Amma ba za a ce kun yi riga malam masallaci ba, tunda shura tana abin da ya dace. Ku ɗan ƙara haƙuri ku ji mataki na gaba da za su ɗauka mana.
A ba za mu ƙara haƙuri ba. Ai nace da kai gudu muke yi, kada mu kitso da kwarkwata, kada kuma mu yi abin da ake cewa a harbi mumini sau biyu a rami.
To gashi kun yi riga malam masallaci.
Wanne ne malam ɗin? Ai da shura da mu duk ɗaya ne a wajen shari'a. Da gwamnati ta yi abin da ya kamata, ta kai mutumin nan kotu, shi kenan mu ba za mu yi ba. Ta wakilce mu. Amma idan muka ga tana abin ta inda ta yi wa wannan abin rikon su kai na kashi, abu ba za mu zauna zukatanmu suna bugun ɗaiɗai, suna bugawa koyaushe, zukatan mumine Muhammada sun rikice. Wanne ne malam ɗin ma tukun? Shura ce malam ko gwamnati? Shuran nan ba tsaya ka ji.
Malamai ne fa aka haɗa daga
Ai malamai daga ko ina gasu sun kasa komai.
To ai ya zo da hujja ko?
Cewa me? Shiwa?
Ya kare kansa shi malam, shi sa suke jira su ga
Ai su ba cewa aka yi su kare kansa ba. Cewa aka yi su tambaye shi menene ina abin da ya farfada yana nassi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ana haihuwar ma ba zan iya maimaita abin da ya faɗa, kowa ya san abin da ya faɗa. Bai zo ya kare kansa a wannan ba. Malaman nan tambayar da suka yi mako aka tafi ane ba ta gamsar da mutane ba. Mutanensu suka zo a ciki suna tsagalgalewa suna cewa ai ma ya ba da amsa. Mutanensu a waje suna zagin mutane suna cewa ai ya gagari malaman shuran ma. Dama shura ba kotu ba ce, gwamna ba kotu ba ne. Duk in sun gama kotu za su tafi.
To kuna ganin shura ba za su yi muku adalci ba ne, shi sa kuka tafi kotu koya?
Ai mu shura ba su ma to ai ba zan ce ba su yi aikin su ba, in kuma su yi aikin su ba su kai gurin da za a yi aiki ba. Shura da suka yi tiran da suka tambaye shi ba kamata su gaya gwamna ba. Gina gwamna mun taimaki, mun tambaye mutumin nan ga abin da yi, ga abin da yi. Shi kuma yayi. Yanzu da ake an yi mas'ala ta masallaci da aka karɓa tsakiyar mutane, aka zo aka yi, aka tilasta mutane sai an buɗe wa Izala masallacin a Sharaɗa. Da ike ana da interest, har yanzu ba su da permit na yin masallacin. Amma sai ga gwamnati ta tsagalgale ta shiga ciki, an ce an yi taro a gidan gwamnati, an ba su dama su je su. An je an buɗe masallacin, an karya ka'idar dokar buɗe masallatai a Kano.
To anan kuna zargin gwamnati ne da kamar ɗaukan ɓangare ko me?
Mu ba wani zargi, kawai ba ta yi ba, bari mu da kanmu.
Ko gamsu da abin da gwamnati?
Eh, kuma dokar da abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata.
To idan kotu kuma ya je ya kare kansa a gabanta ba?
Shikenan, ai kotu ita ce ƙarshen zance. Kotu ce ta kawo gwamnatin Najeriya, kotu ce ta kawo gwamnatin jihar Kano. To don me suke gudunta?
Ko yanzu duk abin da kotu ta kun gamsu?
Ai duk abin da kotu ta yi mun gamsu mana. Amma ka gane ba abu ne irin wancan da aka yi, aka bi ta baya aka yi abin da aka yi ba. Wannan gwamnati ce ta turanci. Mun kai da gwamna, da gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda, ka gane, a ciki da Attorney General. Dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Su ma suka kwanta a ciki. Da suka wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta masu su yi. Ita kanta gwamnati a ƙarƙashin doka take. Ba dalili ba za a ce sai gwamna sannan ya ga dama ba. Shuran nan ya kamata ta ce gwamna ka sa mu aiki, ga aikin da muka yi. Ba su ba.
To an ga ba su gama ba ne tunda suna
Ba su gama me ba, me za a tattara me? Na gaya ma a tsakanin wannan hadisar ta Lawan an yi abu wajen guda nawa wanda gwamnati ta shiga ta yi abubuwan da take so ta yi in tana so ta yi.
Amma kan makalla akwai zarge-zarge ma na shi ma Malam Alkarmawi wanda ana ganin kuna tare da shi ya irin wannan ɓatancin. Ba a ji kuna magana akan nasa ba sai na Malam Lawan Triumph. Ba za a ce akwai son zuciya ba a ciki?
Malam Karmawi wanda yake da ƙararsa ya je ya kai ƙararsa. Shura in tana da tuhumarsa ta tuhume shi.
Shi ma ta gaya gwamna abin da za ta gaya ma. Me muka yi? Me za mu yi ta magana sai mun kare muka mutane muka zo yi? Mu ba zuwa muka yi wai mu ɓoyewa ne ko mu sa a kama wani ba. A'a, duk wanda i la yajrimannakum shan'ani qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu ka duba wani abu da ake yi kwanan nan, Juma'a da ta wuce, muka je muka ce a zo a haɗa kan mutane a zaman lafiya tsakaninmu da musulmi da ba musulmi, mai zaman lafiya. Aka ɗauka aka ce ma mun ce wai za mu wai ba tabbas. Yanzu mu a dube mu a cikin addini, wani ce mun ce ba tabbas ko mun ce da mu da Kirista ɗaya ne. Abin da muke magana shine a daina tsanar Kirista, a daina ce musu arna, a daina ce musu kaza, ba su bata mana addini ba, su zagi Annabi ba. Mu je mu kiransu ma zuwa addinin mana, mu zauna lafiya da su a ƙasar nan. Aka dinga cewa, aka dinga mana kaza kaza. Sai gashi yau gwamnatin Kano yake tana so, sai ta je kuma aka gayyato a Kiristoci na wani guri, suka kawo shugaban kwamishinan addinai ziyara. Shigen wadda muka yi kuma aka faɗi irin salon da muka yi. Kaga da yake ana son a yi wannan shi cikin kwana 5 an yi, an kirawo Kiristoci, an ce ana zaune lafiya. Kuma wannan abin ne sakaci ne yasa wannan masifar take nema ta faru a Najeriya.
Kai ma ai mun ji an ce kamar kun yi makamancin wancan ziyara a yau ne ko jiya.
A ina?
Kun yi irin wannan ziyara Muhammadawa saboda a samar da zaman lafiya.
A zaman lafiya shi muka buɗe, muka ce masu ƙur'aniyun irin su Musassaka su zo mu tafi tare, masu Shi'a su zo mu tafi tare, mu Kadiriya, Tijjana su zo mu tafi tare. Yanzu baka ga wannan ƙarar da muka yi a ƙungiyoyi ne da manyan mutane wajen ƙungiya 30. Ƙungiyoyin na fa gaba ɗaya sun kai wa gwamnati takardarsu, amma aka yi burus da takardun aka ajiye, sai aka ɗebo guda huɗu kawai. To wannan me kenan?
To ko hudun aka gamsu da dalilansu kawai?
Ai mai ƙara ba ruwan kotu da cewa ta gamsu da dalilanka, za ta duba. Ita duba da zuwa dalilanka su ne za a ce ko an gamsu ko ba a gamsu ba. Saboda haka waɗannan ƙungiyoyin suka taho suka haɗa kai da mu, muka shige gaba, muka shige musu gaba, mu tafi mai aiki tare.
To a ƙarshe, me saƙonka ga ita gwamnati akan wannan mataki?
Da gwamnati ni ba tsakanin mu da ita ba saƙo, kawai ta zo mu haɗa kotu.